Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Wani sabon cikas ya kunno kai tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin, wanda a yanzu haka shugaban ƙasar Benin yake nema ya kawo cikas tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin ɗin, wanda fatan da mutane suke a yanzu haka shine a ƙara samun haɗin kai, haka zalika kuma a samu haɗakar kai tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin. Amma a yanzu haka fa abubuwa da dama sai ɓullowa suke, waɗanda a yanzu haka za mu iya cewa babu wata alaƙa da za ta ƙara kunnuwa tsakanin Nijar da ƙasar Benin ɗin. Duba da irin yadda wasu da yawa a yanzu haka suke ganin cewa alaƙar ƙasar Nijar da ƙasar Benin ba za ta ɗore ba ko da an ɗora ta. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa idan har aka ƙulla alaƙa tsakanin Nijar da Benin, to tabbas za a samu ci gaban da za a ringa alfahari da shi a koda yaushe. A yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun waɗannan labarai domin ku saurara ku ji yadda waɗannan al'amura da dama suke wakana a halin yanzu tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Benin, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani a yanzu haka ci gaban ƙasar Nijar ɗin yake kasancewa da kuma ƙasar ta Benin, wanda a yanzu haka fatan da mutane suke shine a yanzu haka a samu kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin. Sai dai kuma wasu al'amura da suke kunno kai, waɗanda a yanzu haka mutane da yawa suke ganin cewa tabbas ko an ƙulla alaƙa tsakanin Nijar ɗin da Benin ɗin za a warware, suna nan suna ta kunno kai. Duba da irin yadda a yanzu haka ka sani, mai sauraro, wasu da yawa suna ganin cewa idan har aka haɗa kai da ƙasar Nijar da ƙasar Benin, to tabbas za a haifar da ɗa mai ido, domin kuwa za a ga cewa an samu ci gaba a ƙasar Nijar, haka zalika an samu ci gaba a ƙasar Benin, haka zalika ta fannin kasuwanci da fannin al'amura da dama. Mutane da yawa za ka ga cewa dama suna zirga-zirga a ƙasar Nijar ɗin 'yan ƙasar Benin ɗin. Haka zalika su ma wasu da yawa 'yan ƙasar Nijar suna shiga ƙasar Benin ɗin su ci gaba da gudanar da kasuwancinsu. To hakan ne yasa wasu da yawa suke ganin cewa ya kamata a kulla kyakkyawar alaƙa tsakanin waɗannan ƙasashe. Amma fa a halin yanzu abubuwa da dama sai kunno kai suke yi. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Wata sanarwa da gwamnatin Jamhuriyar Benin ta fitar game da Jamhuriyar Nijar akan batun buɗe iyaka. Ƙasar ta Benin ta ce ta yi ikirarin cewa dukkan sharuɗan da Nijar ta gindaya mata duka ta cika su. A cikin sanarwar da ministan harkokin ƙasashen wajen ta Benin ya fitar, ya ce abin da suke jira kawai wajen ɓangaren Nijar, amma dukkan sharuɗa da sharaɗi da Nijar ta gindaya musu, suka ce duka sun cika sharuɗa. A cikin sanarwar da shi kakunci kakakin gwamnati, na ce ministan harkokin ƙasashen waje, kakakin porte-parole du gouvernement na Benin, shi ya gabatar da sanarwa a madadin shugaban ƙasar Benin, inda ya ce ƙasarsu ta cika dukkanin wasu sharuɗa da gwamnatin Nijar ta gindaya musu kafin a sake buɗe iyakar ƙasashen guda biyu, inda ya ƙara da cewa idan har akwai wani sharaɗi da ya rage, to suna jira wata sanarwa domin ɗaukar wani mataki na gaba, kamar yadda gwamnatin ta sanar. Sanarwar da aka wallafa a wannan rana ta Alhamis, 6 ga watan Utu 2026. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ɗan uwa musulmi, ina muku fata alkhairi, fata ana cikin koshin lafiya. Barkamu da wannan safiya ta Juma'a, alherin da ke cikin wannan safiya. Allah mai rahama mai jin kai sa mu dukkan alkhairin da ke ciki, akasin haka Allah shi kare mu da karewar shi, albarka annabi da alƙur'ani. Kamar yanzu ku ji daga Portus ne Niger dangane da buɗe iyaka ta Benin da Niger. To yanzu Benin sun ce sun cika dukkan wani sharuɗa da gwamnatin Niger ta sanya ta gindaya. Komi sun cika yanzu daidai ga baki ɗaya. Kun ji dai kamar yadda Portus Niger suka faɗi. To mu ma dai muna fata a buɗe wannan boda, amma mu yanzu abin da muke so, wannan bayani ne da ya fito daga Benin, kuma yanzu muna jiran dole mu sai ƙasar mu ta fito ta yi bayanin, in ya so mu fito mu magana sosai. Fatan dai kowa ana fatan dai a daidaita, a zamana lafiya, a buɗe. Sharuɗin da suka ce da Niger ta gindaya sun cika. To kenan kun ga dole Niger ba ta aika ba sai ta bincika ta ga eh lalle abin nan da aka wuce, saboda akwai sojojin ƙasar Faransa a bakin iyakanmu. Suka ji ajiye su can cikin ƙasar, sai suka kasa gag da bakin iyakanmu suka ajiye. Kuma sojojin nan, ita Faransa da inda take taya da 'yan ta'adda take taya, ita shine matsalarta. Ita da taya ce ta cin amana take. To kuma da wasu abubuwa da aka faɗi wajen kusan a gamu, babu zaluntar ƙasa, babu cin amana ƙasa da ƙasa tsakanin ƙasashen nan guda biyu. To kun gani shi yasa to abubuwan nan sai suka yi tauri wajen bayyanawa su amincewarsu ko rashin amincewarsu. To yanzu sun fito dai sun wallafa, sun ce su komi sun cika sharuɗa. To mu yanzu muna jiran Nijar, sai abin da Nijar ta ci. Kuma Nijar kun ga ba za ta yi garajen kai tsaye ta amince ba, dole sai ta bincika eh lalle abin nan an cika ko ba a cika ba, in yi so a buɗe wannan bodar a ci gaba da harkoki. Amma akwai wani albishir nake son gaya muku dangane da wannan gashin nan, wannan dan kaɗan da na ɗora muku ɗan bidiyo. Wannan bidiyo taron ne wanda president ya yi magana shi a Maradi a 3 Août. Ya ce nan da ƙarshen shekara insha Allah train daga Najeriya zai shigo cikin ƙasa, zai shigo Nijar, zai shigo Maradi. To wannan shi train, abin da ake nufi da irin harkar ci gaba. Yanzu misali in kamar mota za ta ɗauko kaya daga Benin ta shigo Nijar, za a iya bata miliyan 1. To shi kuma a train bai wuce ka bada wata jikka 400. Kaga akwai sauƙi sosai cikin kayayyaki. Shine amfanin train. Kayan da za su shigo a jikka 100, a jikka 10 sai a kawo maka su, ko jikka 30. To ko a rabi aka raba shi, aka ce wannan jikka 50 zaka bada, can kana biyan jikka 100, kaga ba za ka je ba ka kai inda 100 yake ka bar wurin jikka 50. To shi train sauƙin da gare shi kenan. Kuma harka ce ta ci gaba, harkar kasuwanci ce kawai, kaiwa da kawowa kawai. To Allah tabbatar mu da alheri. Muna ma jagororin mu fatan alheri, Allah ubangiji ya taimaka. Merci Lamine Zeine, gouvernement, komai yana taya daidai. Amin tagging in Lamine Zeine, merci, mun gode. Komai yana taya daidai, monsieur Premier Ministre. Wallahi tahiya tana kyau, muna maka fatan alheri, Allah kama maka. Lamine Zeine ba bako bane, kowa ya san Lamine Zeine a wancan lokacin da wannan aiki lokacin ma na yanzu. Su aiki ne kawai a gurinsu, a tada ƙasa ba. Mai Premier Minister, muna godiya, Allah saka muku da alheri. CNSP, a ci gaba da aiki, a ci gaba da ƙoƙari. Masha Allah, masha Allah, Niger ce kawai ake ma sai ɗiyanta ɗiyan cikinta.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna da alheri ya kai muku Juma'a Mubarak. Buɗe iyaka da dawon da alaƙa tsakanin Niger da Benin ya shiga kuma cikin wani duhu na dawowan Patrice Talon a bisa mulkin ƙasan Benin. A Desambar da ya huce na 2025 na ce muku Patrice Talon ba zai bar mulkin Benin ba. Sai kuka ce mana amma ai zai bari a yi zaɓe, kuma aka yi zaɓe, aka zaɓi sabon shugaban ƙasa, har muka ga wani bidiyo na Talon da ya ce shi yanzu shi kenan ya ta yi ritaya. Amma Patrice Talon ya dawo kuma ya zamanto mutumin da ya yi kowa ƙarfi a Benin, ya ma shugaban ƙasa ƙarfi ta wata ƙofa daban. Wata ƙofa ce wannan, ku biyo mu don ku gane wannan al'amari.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe. Na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har aka ci gaba da ƙulla alaƙa tsakanin Nijar da ƙasar Benin, to tabbas za a samu ci gaban da mutane za su yi alfahari da shi. Haka zalika kuma kai ma kanka mai sauraro, a yanzu haka na san cewa za ka fito ka bayyana irin yadda kake gani za a samu ci gaba a waɗannan ƙasashe. Wanda fatan da muke a koda yaushe shine mu ga cewa Da zarar an ƙulla alaƙa tsakanin Nijar da Benin, to tabbas ana samun ci gaba, kuma hakan za ta faru da yardar Allah idan har kowa ya sa a ransa hakan zai faru. Domin mai sauraro, ka san cewa wani lokacin 'yan ƙasa ma suna fatan tsiya, haka zalika wani lokacin za ga cewa 'yan ƙasa suna cikin ƙasa amma ba sa son ci gaban wannan ƙasa. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna fitowa suna bayyana irin cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani baya gudanar da mulki a kan daidai. Duba da irin yadda wasu da yawa kuma suke fitowa suna bayyana cewa yana gudanar da mulki a kan daidai. Ka san cewa mai sauraro, a yanzu haka duk da daidai kake a cikin wannan rayuwa, dole sai an samu wasu waɗanda suke cewa ba daidai kake ba. To hakan ne yasa a yanzu haka mutane da yawa suke kau da ido akan wasu al'amura. Duba da irin yadda za ka ga cewa a yanzu haka ko mutum ya yi abin alkhairi, ba lallai a fito a bayyana ba, sai dai idan har ka yi abin tsiya sai a fito a yi ta watsawa a duniya domin mutane da yawa su gani. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa dai mutane da yawa suna so a ƙulla wannan alaƙa tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Benin, wasu ne da yawa ba sa so. Amma yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa a kan alaƙar ƙasar Nijar da ƙasar Benin? Kana ganin cewa a ƙulla ta ko kuma kada a ƙulla? Domin wasu da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kai, wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas idan har fa aka ƙulla wannan alaƙa, to tabbas ƙasar Nijar za ta yi da na sani a kan haka. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa ƙasar Nijar za ta samu ci gaba, haka zalika ita ma ƙasar Benin za ta samu ci gaba. To tabbas kaga sun taimakawa junansu da zarar hakan ta faru. Amma kuma wasu da yawa fatan tsiya suke a kan haka, kuma hakan samsam bai dace ba. Duk da dai mai sauraro, ka san cewa da yawa mutane za a ga cewa sun yarda da wata ƙasa, ƙasar kuma ta zo ta kawo musu cikas ko kuma ta kawo musu hari a wani lokacin. Me za ka ce akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu liking.